Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi ga masu kallon mu, muna yi wa malam barka da shigowa wannan shiri. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan tattaunawa ta wannan fili na saurara ka ƙaru kan tasha mai farin jini ta Mubarak M Sani TRK. Kamar kullum malam yana yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna cigaba da amsa tambayoyin ku da kuke turo mana, kama daga haɗi na sunaye da alaƙa har ma da auratayya, har da bincike akan abin da ya shafi kasuwanci ko kuma ayyuka ko kwas na karatu da sauransu. Malam, a yau muna da tambayoyi kusan guda ga su nan dai a gaban mu da dama, kuma tambayar da za mu fara da ita shi ne wadda wata baiwar Allah ta turo mana mai suna Malama Ruƙayya Bashir daga unguwar Sharaɗa, take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, na kasance ina da yara wanda marayu ne, mahaifinsu ya riga da ya rasu ya kuma bar musu dukiya, kuma ana cewa ita dukiyar maraya yana da kyau a dinga juya masa gudun kada zakka ta cinye musu. Malam, kamar yadda na saba bibiyar bayanan ka, ka ce kowane mutum akwai hanyar arzikinsa kuma akwai sana'ar da ya kamata ya yi. Dukiyar nan ta yaran nan ya zamana a haɗe take. Malam, shin yaya za a yi wajen juya musu wannan dukiyar gudun kada wani ya bi hanyar da ba ta wani ba? Na gode, daga mai bibiyar ka a koda yaushe Ruƙayya Sharaɗa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Lallai wannan ta zo da tambayan da an daɗe kam ba a yi mana irin tambayan nan ba, kuma wannan tambaya ce mai mahimmanci, da yawan mutane kuma ba su san da irin wannan mafitan ba. Saboda duba da yanayin da ake ciki, akwai wanda za ka ga an bar musu dukiyan marayu haka, ko ‘ya'yansu da su haifa, ko kuma wanda yake su suna da alaƙa da mai wannan yara, wanda ya zamana nauyin yara ya dawo kansu, ko irin ƙani ko ya da sauransu haka. To sai ka ga wani an ba shi dukiyan, an ce a juya saboda gaba a ba su dukiyansu, to wani garin hakan sai ka ga dukiyan ta lalace. Sai jama'a su dinga ganin ai wane shi ya cinye ma su wane dukiya, wasu ma har a dinga zuga yaran, kuma alhali wani ba da gangan ba ne. Wani ƙila ya ɗora dukiyan yanda yake ga cewa shi zai dace, ƙila shi yana da wata sana'a da yake, sai ya ɗora dukiyan nasu akan wannan sana'an, kuma su ba hanyar arzikinsu ba ne, sai dukiyan ta lalace. Wani kuma a'a, an buɗe musu ne an ce ai tunda kaza kaza, to bara a buɗe musu kaza su dinga yi da wannan dukiya, sai ka ga dukiyan ta lalace. Kuma alhali ƙila a cikinsu akwai nari, akwai hawa'i, akwai turabi, akwai
Ma'i.
Akwai ma'i. To ka ga sai a cakuɗe ruwa da ƙasa da mene ne?
Da wuta da iska.
To ka ga duka sai Yawwa, aka cakuɗa.
An yi haɗin gambiza.
Shi kansa idan muka ɗauki ma'i muka ce eh ma'i ne, to ƙila ma a yaran ma'in kala uku ne, akwai hutu, akwai sulɗanu, akwai aƙarabu. Akwai sana'an da za ka ga aƙarabu zai fi hutu samun kuɗi, akwai sana'an da za ka ga sulɗanu zai fi aƙarabu samun kuɗi. To ka ga duka ba a tantance ba. To ka ga wannan babban ƙalubale ne da ake fuskanta. Sai ka ga dukiyan ta lalace, yaran sun taso, wani ma kuɗi ake bar musu na ban mamaki, sai ka ji an ce kai ai babansu ya bar musu kuɗi. Kuma sai ka ga shi yasa wasu za ka ji suna cewa dukiyan gado baya albarka. Astagfirullah. To wasu da yawa
Wai ana ce wai kuɗin gado kuɗin kara, haka suke faɗa.
To mafi tari irin wannan matsalan ake samu. Wani za ka ga ƙila ya kamata a saya mai fili ne, ƙila turabi ne, da kuma za a sai mai fili nan da shekara ɗaya ma ba ƙanƙanin riba za a samu ba.
Gaskiya ne.
Ko kuma nan da ya girma.
To an je kawai an sai mota a dinga transport da ita. To ta yaya kuɗi ba zai lalace ba? Wani ƙila a'a shi ma'i ne, kamata ya yi a nema abin da ya danganci wato kiwo ko abin da ya danganci harkan suturu da wasu dai abubuwa da ma'i ke yi, a dinga juya kuɗin ta nan a ɗora shi akan sana'an, ko kuma a dinga gina wasu makarantu wanda za a ɗauko malamai su dinga koyarwa, shi ma a sa ya yi karatu ya dawo ya riƙe wajen a matsayinsa na malami. Wani kuma a'a ta iya yiwuwa hawa'i ne, kamata ya yi a siyo kayan gwalagwalai irin su sarƙan gwal, su mene ne Yawwa, a aje.
Ɗan kunne da sauransu.
To ka ga dukka dai ana samun irin wannan matsaloli. Idan ma kuma ƙaramin dukiya aka bari, duka kowanne da irin hanyar da ake bi da dukiya. To ka ga da yawa wannan ana fuskantar wannan matsalolin, kuma a kowanne da kalan ɗabi'ansa, kamar mutum ne da za ka gan shi a rayuwa. Shi ya sa malamai suka ce kowane ɗan adam da ka gani a rayuwa yana da kalan baiwansa. Akwai wanda za ka ga shi baiwansa Allah ya ba shi baiwa ce irin ta shi in dai za a tsara abu ne na wasan kwaikwayo, to Allah ya ba shi baiwa a nan. Wani baiwa ce ta rawa Allah ya ba shi, wani baiwa ne ta kiɗa Allah ya ba shi, wani baiwa ne ta waƙa. To idan ya san yadda zai iya sarrafa wannan baiwan, wani baiwa ce ta koyarwa, wani kuma ta karatu, wata ta sana'a. To idan baka san hanyar da za ka sarrafa wannan baiwan ba har ka zama wani abu akan wannan baiwan, kana faɗaɗa wannan baiwan, sai ka ga ta dakushe.
Wannan gaskiya ne.
To haka komai yake tafiya. Na'am.
To yanzu dai shawara kake nema malam.
Na'am.
Ka yi bayani sosai da sosai, yanzu dai mafitar, Hajiya Ruƙayya in kina sauraron malam, yana nufin kamata ya yi a binciki lamarin yaran nan, ko ba haka ba malam? A san kowanne akan abin da yake sai a ɗora mai dukiyarsa a kai. Ina ganin shi ne kamar abin da malam kake nufi ko?
Eh, gaskiya ne.
To Allah ya sa ya je ga wanda aka yi domin ta. Tambaya ta biyu malam, kusan tambayoyin iri ɗaya ne. Shi ma wannan tambaya yake akan cewa mu dai kasuwanci muke yi, wato mun yi haɗaka ne mun zuba jari a kasuwa. To amma kusan tunda abin ya fara kamar gaske, amma yau sai a ce kuɗi sun ɓata, ga shi kuma mu abokai ne mun yadda da junanmu. Wai malam, mene ne abin da ya kamata mu yi?
To, da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mai shawara na gari da istihara da aiki da shawara na gari baya nadama. Meye amfanin istihara? Istihara da aka bar mana, an ba mu istihara ne mu dinga yi saboda neman zaɓi. Eh, mu gane alkhairi ko sharri. To duk abin da za mu yi mu dinga yi bisa tunda alhamdulillahi da yawa dalilin da ya sa ake shiga cikin matsala rashin sanin wannan hanyoyi. To sai mu auna mu gani za mu haɗaka. Shin mu ƙaddara sana'ar gawayi za a yi, to sai a ce dukkanmu nari ne. To sai mu bibiya mu ga shin idan dukkanmu nari ne, in muka yi sa'a muka yi wannan sana'ar gawayi sai ka ga an samu kuɗi duka.
Gaskiya ne.
To amma wani lokacin a narin ma sai ka samu wani bai da nasibi a gawayin, wani harkan fawa ne yake da nasibi. Fawa da ka gani na mahauta.
Masu saida nama.
Eh, kamar irin su himlu. To ka ga ana samun irin wannan, to amma sai mu auna mu ga shin ya burjanmu suke? Shin ya dace mu yi sana'an gawayin duka ko a'a ɗaya ɗaya ne ya dace ya juya kuɗi, ɗaya kuma ya dinga kawo kaya, ɗaya kuma ya zama accountant? To ka ga dole sai mun tsaya mun bibiya. Ko ya dace mu haɗa, akwai wanda za ka ga haɗin ma idan za a yi shi dole sai dai fa a kasafta. Ɗaya a bashi abu kaza, ɗaya a bashi abu kaza, ɗaya a bashi abu kaza. Wani kuma abun za ka ga idan an haɗe zai zamo nadama da matsala. Wani kuma shi a ƙaddarar shi ne haka take, in dai zai haɗa abu da wani sai ya samu matsala.
Ya rintumo bashi. Akwai wanda da dama kamar masu burjin aƙarabu, dalwu, irin su jadayun nan, mafi yawancinsu irin haɗa haɗakan jari da wani da kuma ranto bashi, mutum ya je mafi tari lalata harkokinsu yake. Irin wannan matsalolin da dama ba kowa ba ne yake haɗa haɗaka da wani a wanye lafiya. Kuma da dama wasu za ka ga ba sa dandara. Akwai wanda shi jimillansa a rayuwarsa idan ka bibiya za ka samu shi ɗan rugu-rugu ne. Ya ɗauko na wancan ya rikice, ya ɗauko na wancan ya rikice, a haka rayuwarsa take tafiya. Ya kuma wani ma a ce jifansa ake, da yawa wani sai ka ji an ce jifansa ake. Kamar yadda a aure za ka ga mutum ya je ya ɗauko nahisan aure ya yi, ka ga an ce mai jifansa ai aljanu ne kaza kaza. To duka kuma in ka bibiyan sai ka ga in ma jifan ne malaman ba su yi ƙarya ba. Saboda wannan nahisancin yaka ba da dama a je yaka ba da ƙofan samun jifan saboda babu dafa'i tattare da shi. To haka shi ma wannan irin wannan ɗin idan ba ku sa idan ya zamana ba ku da daidaituwan suna na harafi ko na burji, saboda akwai daidaituwan suna na harafi akwai na burji, to sai ka ga ko yaya wasu suka muku baki au ba dai su wane ba ne a yi magani, sai ka ga bakin ya biyo ko ido. Duk irin wannan rashin haɗuwan wani abu da ake samu na namba yakan sa baki ko jifa kan yi tasiri. Wannan shi ne abin da yake tafiya.
To shi ma kusan amsarsa na tare da na waccan baiwar Allah, ya kamata duk abin da za a yi ya zamana ana bincike kuma ana neman shawara kenan. To da fatan wannan bawan Allah shi ma ya samo amsarsa. Da yake lokacin namu mun riga da mun cin masa, a nan za mu yi sallama da malam, sai dai kafin mu yi sallama akwai kayayyakin da malam ya saba kawo muku. Akwai zobe na burji wanda yake bayar da shi, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki ɗari babu ɗaya. Wannan zobe za a iya samun shi a duk lokacin da aka tuntuɓi malam domin a bincika a ga wanne ne zai ya dace da irin al'amuran da kake yi, sai malam ya fitar maka da shi. Akwai kuma sabulu na karya sihiri da sammu da sauran jifa, kuma yana ƙara ɗaukaka da buɗi, wanda ga shi kamar yadda kuke gani za a same shi a wajen malam. Akwai na turaren shi wannan sabulu wanda duk aikinsu iri ɗaya ne, shi ma idan kun malam duka za a same shi. Akwai kuma wannan da kuke gani ana mishi laƙabi da komi da ruwanka, yana kawo ɗaukaka da buɗi, ana turare da shi, ana sha, ana ainihin sawa a turare, shi ma yana kawo ɗaukaka da buɗi da shuracin al'amura. Sannan kuma akwai kafi da ake bayarwa, ga shi kamar yadda kuke gani, na gida ne ko gona ko ofis ko wajen sana'a. Wanda duka idan kun tuntuɓi malam a wa'innan lambobi da kuke gani insha Allahu za ku samu naku. Kuma za ku iya samun malam a kan shafukan sada zumunta kamar yadda kuke gani. Kuma a garzayo a zo gidan Malam Sani Mai Shirina da ke Kurna Gobirawa a nan garin Kano. Malam, sai a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hannu.